نال السرور ونال كل مراد، تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد. يا رب أنت وصلتهم صلني بهم، فبحقكم يا رب فك قيادي.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan shiri namu da muke ta bayani akan kwanaki masu alfarma da irin yadda ya kamata mu ci gajiyar su, mu ci ribar su. Zaman da ya gabata mun ji a wato game da waɗannan kwanaki mai Allah ya faɗa a kansu, ta inda muka karanto a ayar da take cikin Suratul Fajri da kuma ayar da take cikin Suratul Hajji, wannan Allah ya yi mana bayanin matsayin waɗannan kwanaki a gurin shi. Wannan yana ɗaya daga cikin alfarmar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yadda Allah ya sa musu wasu lokuta waɗanna aiki ɗan kaɗan amma lada mai yawa. Ya zo a cikin hadisi a cikin Sahihul Bukhari, hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Musnad na Imamu Ahmad, hakanan al-Imamu Abu Dawud, ko in ce na'am, Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Ibnu Majah, Imamu Al-Baihaqi da sauransu duk sun rawaito wannan hadisin. Hadisi ne wato ingantacce, kusan ka iya cewa ma yana nema ya zama kamar hadisi ne mutawatiri idan ka haɗa riwayoyin shi da hanyoyin da ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisin daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah azza wa jalla min ayyamil ashr. Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. Manzon Allah ya ce duk duniya cikin kwanaki 360 da muke da su, manzon Allah ya ce babu wasu ranaku, babu wasu yini waɗanne al'amalu salih, aiki nagari, mu riƙe wannan kalmar ta aiki nagari, aiki nagari in ji Annabi Muhammad, ahabbu ila Allah fiha, shine mafi soyuwa a gurin Allah a cikin waɗannan yinin. Manzon Allah ya ce min ayyamil ashar, sama da yini 10 na watan Zulhijja. Ma'ana watan Zulhijja idan ya kama a karan farko aka ce yau 1 ga wata zuwa 10 ga wata, Annabi Muhammad ya ce to duk wani aiki da ka san yana ɗaukar sifar aiki nagari, komai girmansa komai ƙanƙantarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan in kai a wasu kwanakin za ka sami lada, Allah yana so. To idan 10 farkon watan Zulhijja ta shigo, wannan aikin idan ka yi shi a cikin waɗannan kwanakin shine mafi soyuwa a gurin Allah. Ma'ana da ka yi shi a wancan kwanakin, ko kuma idan kai comparing tsakanin ka yi shi a jiya wanne shine 30 ga watan Zulqa'ida, yau kuma ka yi shi a farkon watan Zulhijja, manzon Allah ya ce to kaga dai duk aiki ɗaya ne, ƙila ka ce salatin annabi kai, ƙila ka ce a'a shawara ka ba wani, ƙila ka ce a'a ƴaƴanka kawa ɗinkin sallah, ƙila ka ce a'a iyayenka ka taimaka, ƙila ka ce a'a ƴan uwanka kai, wani aiki dai na alkhairi kowanne iri, al'amalu salih manzon Allah ya ce ka yi shi a wata rana wacce ba ranakun ɗaya ba ɗaya ce daga cikin ranaku 10 na watan Zulhijja ba. Manzon Allah ya ce to yin wannan aikin a cikin ranaku 10 na watan Zulhijja shine mafi soyuwa a gurin Allah sama da kai a cikin wasu kwanakin. Ma'ana daraja aikin ba ɗaya ba ce. Yau 1 ga watan Zulhijja misali, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ka ce astaghfirullah alladhi astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ka ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. To manzon Allah ya ce wannan aikin da kai ya fi soyuwa a gurin Allah sama da a ce a jiya ka yi shi ba ɗaya ne ba ranaku ba ɗaya ce daga cikin ranakun watan Zulhijja ba.
Shi yasa sai sahabbai da suka ga manzon Allah ya yi wannan gamamman zancen, kuma ya ɗauko da duk wani aiki da ka sani komai girmansa, manzon Allah ya ce aiki nagari a cikin waɗannan kwanakin ba daidai yake da yin aiki nagari a cikin kwanakin da ba su ba. Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, har yaƙi saboda Allah, walal jihad fi sabilillah. Ai dukkanmu mun san darajar yaƙi, mun san falalar yaƙi, mun san darajar da shahidin yaƙi yake samu, mun san ma ina rayukansu suke kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Allah ma da kanshi ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Saboda haka sahabbai sun san cewa cikin ayyukan da Allah yake ƙaunata kuma a koyaushe aka yi su suna da matuƙar falala da girma da matsayi a gurin Allah. Yaƙi yana gaba-gaba kafin ma ka samu abin da zai kai shi, saboda za ka fita da dukiyarka da rayuwarka da lokacinka da komai naka. To kafin ka samu abin da zai kai yaƙi akwai aiki. Wannan ta sa sahabbai suka ce ya Rasulallah, kana so ka ce har yaƙi saboda Allah? Ma'ana da za a samu wani ya fita yaƙi saboda Allah a 28 ga watan Zulqa'ada, sai kuma aka samu wani ya yi salatin annabi a ranar farko ta watan Zulhijja, 1 ga wata, ranar 1 ga wata na watan Zulhijja. Ya Rasulallah, da wannan da wancan wanne yafi? Sai manzo Allah ya ce wanne yayi salati a ranar 1 ga watan Zulhijja ya fi wanne yayi yaƙi, kuma yaƙin dan Allah yayi a ranar 28 ko 29 ga watan Zulqa'ada. Na zaɓi wannan misalin ne saboda ai shi ma watan Zulqa'ada wata ne mai alfarma, amma manzon Allah ya ce wallahi darajar su ba ɗaya take a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba ko kaɗan. Aikin da mutum ya yi a cikin wannan komai ƙanƙanta shi ya zarce ko da mutum yaƙi ya yi ba a cikin wato waɗannan kwanakin ba. Sai manzon Allah ya ce sai a yanayi ɗaya, ku ji shi. Yanayi ɗaya ne idan kai aikin alheri a cikin kwanaki 10 watan Zulhijja zai zama kayi kankankan da wanne ya yi yaƙi, ko kuma ka ɗara, wato ko kuma ya zanto cewa baka zarta shi ba. Shine manzon Allah ya ce mutumin da ya fita yaƙi ba a cikin kwanaki 10 watan Zulhijja ba, ya fita da dukiyar shi, ya fita da dokin shi, ya fita da karan kansa, ma'ana ga dokin shi ya mai sirdi ya hau, ya ɗauki kan sakalinsa ya tafi. Manzon Allah ya ce aka kashe shi bai dawo da komai ba. To wannan mutumin shine kaɗai za ka iya kwatanta ladansa da matsayin aikinsa da ya yi ba a cikin kwanaki 10 farkon watan Zulhijja ba, da kuma mutumin da ya yi wani aikin alkhairi a cikin watan Zulhijja. Shi kaɗai ne kwatancen da za ka iya yin ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce shi kaɗai ne. Ma'ana in ka ga an ce mutum ya zarce ka, to ƙila yaƙi ya yi shi ma kuma yaƙin a cikin kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Amma dan yayi yaƙi a cikin wasu kwanaki ba na 10 watan farko na watan Zulhijja ba, kai kuma ka zo kai wani aiki ko sallah ko azumi ko sadaka ko wani abu a cikin watan Zulhijja, to wallahi ba zai taɓa taran maka ba, kamar yadda muka ji wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana da riwayoyi daban-daban. An rawaito shi daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito shi daga hadisin Jabir dan Abdullah. Za mu ji wasu gaɓoɓin da za su sake fitowa. Amma sai malamai suka ce to su ko waɗannan kwanaki me yasa suka samu wannan darajar? Sai malamai suka ce daga cikin abin da yasa, saboda duk wani nau'in ibada ana iya aiwatar da shi a cikin waɗannan kwanakin. Sallah, azumi, zakka, aikin haji, yaƙi, da duk wani abu da bai kai waɗannan ba. Salatin annabi, istighfari, taimakon marasa shi, ba mutane shawara, ayyukan alkhairi, duk wani aiki na alkhairi, biyayya ga iyaye, biyayya ga mace ta biyayya ga mijinta da waye, kana iya yin su a cikin wasu kwanakin ko? To amma babu wasu kwanaki da zaka iya cewa rukunan musulunci ana iya aiwatar da su a cikin shi gaba ɗaya idan ba kwanaki 10 watan Zulhijja ba, babu su. Domin ko da za ka yi waɗannan ayyukan a cikin wasu kwanakin, amma baka isa ka yi aikin hajji ba ai. Tunda kun ga a cikin kwanaki 10 watan Zulhijja, ranar 8 ga wata ita ce yawmu tarwiya, ai tana cikin kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Ranar 9 ga wata ita ce ranar Arfa.
Ranar 10 ga wata ita ce yawmul hajjil akbar, ranar da kuma babu kamarta in ana maganar rana da rana za ta fito ta faɗi, to babu kamar wannan ranar a cikin kwanaki 360. To wannan sai malamai suka ce yana ɗaya daga cikin abin da ya bama waɗannan kwanaki daraja, yana ɗaya daga cikin abin da ya bama waɗannan kwanaki falala, shine duk wasu ayyuka da ake so mutum ya yi na rukunan musulunci za su iya haɗuwa a yi su a cikin wannan kwanakin. Za ka yi sallah, za ka iya yin azumi, za ka iya yin aikin, za ka iya ba da zakka, za kuma ka iya yin aikin haji, ko in ce a cikinsu ne kaɗai ake yin aikin haji. Amma ko ka yi azumi, ka yi sallah a watan Zulƙida ko watan Muharram ko watan Ramadan ko watan Sha'aban ko watan Jumada ko watan Rabi', ka yi zakka, ka yi misali, ka yi biyayya ga iyaye, ka taimaki mutane, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka yi abin da ya kamata, duk ka yi. To amma baka isa ka yi aikin haji ba sai a cikin waɗannan kwanakin. Ashe kenan kwanaki ne masu daraja, kwanaki masu alfarma. Shi yasa manzon Allah ya ce al'amalu salihu fiha, aiki na gari. Wannan kalmar al'amalu salihu, al'amalu salihu, al ɗin nan ta haɗa maka duk wani aiki, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa. Aikin da ake yi da dukiya, aikin da ake yi da jiki, aikin da ake yi a magana da magana, aikin da ake yi a aikace, babban aiki, ƙaramin aiki, aiki mai yawa, aiki mara yawa, duk wani aiki da za ka iya yi ana da buƙatar ya zama cewa varieties na aiki ka yi ƙoƙari ka ga ka aiwatar da su a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda manzon Allah ya ce in ka yi, wallahi kowanne ya yaƙi ba a cikin waɗannan kwanakin ba bai isa ya tarar da kai ta fuskar lada ba. Tanadi ayyukan alkhairinka da kake so ka aiwatar. Ba a ce kakkar aikin alheri ba, amma idan kwanakin suka shigo to kuma kar ka dakata, kar ka tsaya. Yanzu kar ka ce ba za ka yi ba, amma fa idan kwanakin suka shigo to kuma ka ba mara kunya, ka ga cewa duk wani aiki na alheri sai ka aiwatar da shi a cikin wannan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya zuba wasu alkhairai, ya zuba wasu tarin falala, ya tanadi wani lada da zai ba dukkan mutumin da ya raya waɗannan kwanaki da ayyukan alkhairi da aiki nagari, ladan da ba zai bayar da shi ba a cikin kwanakin da ba su ba. Wannan kaɗan daga cikin abin da zai iya fito mana da falalar waɗannan kwanaki cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa. Wannan kuma zaɓi ne na Allah, baka da magana ka ce me yasa Allah ya fifita su. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka yana zaɓa abin da ya ga dama ya fifita shi akan abin da ya ga dama. Ya zaɓi Makka ya fifita ta akan sauran garuruwa, ya zaɓi Madina ya fifita ta akan sauran garuruwa. Haka ya zaɓi kwanaki 10 na watan farkon watan Zulhijja ya fifita su, ya zuba musu lada, ya zuba musu darajoji akan sauran kwanaki. Don haka a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shiri, da izinin Allah za mu ci gaba da kawo muku wato abin da yake fito da waɗannan falala da kuma wasu daga cikin nau'in ayyuka da ya kamata mutum ya yi waɗanda suka zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نال السرور ونال كل